Kada ku manta, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Adam A Zango ya kira ka a waya akan a janye maganar Ummi Rahab. Wallahi tallahi ƙarya ne, ba gaskiya bane. Wannan miss call ɗin da ka nuna ba na yanzu bane, tun na shekaru da suka wuce ne ka ɗauka, sai kai screenshot ka ce wai ya kira ka. Kuma sannan kai da kake artwork ma, kai da zaka iya editing ɗin shi a kwamfuta ka sa, zaka ce wani Adam A Zango ya kira ka akan batun Ummi Rahab. Yaushe ya kira ka akan batun Ummi Rahab? Kuma sannan da kake cewa ya ce a janye maganan kaza kaza kaza, wallahi tallahi ƙarya kake, na rantse da Allah kuwa. Allah ka raba mu da halin 'yan akuya, Allah ka raba mu da tsinannu wanda za su ci su goge baki, an musu su ce ba a yi musu ba. Kai, shi yasa ma taimako a rayuwar nan ya zama wuya, ba kawai ka yi abin da yake gaban ka, na rantse da Allah kuwa. Wai wani ya manta lokacin da aka sai mai kwamfuta yake editing, ya manta lokacin da ya zauna gidan mutum, a nan yake ci yake sha, har a bashi abubuwa ya kai gidansu, ya kai ma iyayen shi. Ikon Allah, a rayuwar nan dama a duk wanda ka taimaka mawa, in dai ba dan amana bane, in dai ba dan mutunci bane, in dai dan iska ne tsinanne, to sai ya dawo daga baya yana cin dunduniyarka. Ni ban san me ya ribar ka a cikin wannan rigiman ba. Allah baya son rigima kuma ya la'anci mai taso ta. Abu da ya zo zai yi sauƙi sai ka ƙara kunna wuta. Kila ko kai ma an kaji alert ne, ko an ma dunkuli ne kamar yadda aka saba, ko kuma hayanka aka yi ka zo ka shiga cikin wannan rigimar, ko kuma kila kana da wani personal interest naka na daban, shi yasa kake wannan abun. To na rantse da Allah, wanda kake yi da shi ya fi ƙarfinka. Ko a comment ɗin da ake maka ka duba gani, ka san cewa ba labari, har mutane sun san cewa kai tsinanne ne, tun da gashi nan suna ma abubuwa kala kala an kai posta a ƙarƙashin comment ɗinka. To shege ka fasa ɗan halar sai yanka. Kuma in za ka yi abu so dubu ma so 100,000, wallahi tallahi sai mun ma martani. Babu da aikin komai sai dai mu fita mu bidiyo, mu zo mu kwanta a ɗaki, mu sha AC, mu huta, kuma wata yayi mu ma mu je mu kwashi yan dalolin mu. Don haka ba ruwanmu da wani, ba mu dogara da kowa ba, ba mu dogara da wani sai ya bamu ba. So ba zai yiwu ka zo ka dinga haya na kana ɗan biya na wani abu ba, kana bani kuɗin da ba su taka kara sun karya ba, kana sa ina zagin wani, me riba ta to a ciki? Allah ya shirya mu. Shege ka fasa kuma dan Allah sai yanka dan gusun uwar mutum ya ci gaba. Na rantsi da Allah za mu yi magani.
Ali Artwork, wannan bidiyon kai na yi wa shi. Duk da cewa a da ban yi niyyar yin wannan bidiyo ɗin ba. Na so a ce na barka da mutanenka, followers ɗinka, irin zagi da cin mutuncin da suke maka bisa abubuwan da ka wallafa a shafinka na Instagram a game da jarumi Adam A. Zango. Na so na yi shiru akan wannan batun, ba don komai ba sai da na fahimci kana so ne ka ɗan motsa sakamakon cewa yanzu an jima ba a ji ka ba. So kana ƙoƙari ne mutane su tuno da kai. So na so in yi shiru akan wannan magana, amma bisa wasu dalilai da nake so na wayarwa da mutane kai a kai game da kai ya saka dole zan yi wannan bidiyon. Jama'a, a dangane da wannan al'amarin da ke faruwa tsakanin Adam A. Zango da Ummi Rahab, Ali Artwork yana ta wasu surkullansa da wasu fostin barkatai da yake yi wanda yake ta ƙoƙarin ya nuna baƙin jarumin ga al'umma. To sai dai kuma cikin ikon Allah, a cikin kashi 100 na masu yin sharhi akan rubututtukan da Ali Artwork ya riƙa yi, kashi 95 zagi suke masa, ƙoƙari suke su nuna masa cewa baya kan gaskiya, amma shi kuma yana ƙoƙarin ya nuna musu cewa shine akan gaskiya. To bari in ɗan kawo muku wasu dalilai guda uku wanda za su nuna muku cewa Ali Artwork hassada ce ƙiri-ƙiri a tare da shi, kuma adawa yake yi da Adam A. Zango, kuma adawar kamar adawa ce za mu iya cewa karo ne tsakanin dutse da kuma ƙwai. To cikin ikon Allah shi kuma jarumin, a kasancewar shi Alin yaron Adam A. Zangon ne, to Adam A. Zango ya tabbatar da cewa duk ranar da ya waiwayi Ali Artwork ya maida masa martani, ya riga ya faɗo ƙasa kuma ya ɗaukaka darajar Ali Artwork. Shi saka duk wannan haukar da yake yi, jarumin bai taɓa waiwaiwa ya kalle shi ko da sau ɗaya ba, ballantana kuma ya ba shi amsa. Zan kawo muku dalilai guda uku da na ce muku da za ku tabbatar da cewa Ali Artwork hasada ta cika shi. Shekara 2 da ta wuce, rikici ya faru tsakanin Ali Nuhu da Adam A. Zango, wanda ana tsaka da rikicin Adam A. Zango ya yanke shawarar cewa zai ba wa Ali Nuhu haƙuri domin faɗan ya riga ya wuce. Jama'a, wannan hali ne na manzon Allah, haƙuri. To kuma Adam A. Zango shi ya yi a lokacin. Amma a shekaru 2 nan da ta wuce, bayan Adam A. Zango ya ba ma Ali Nuhu haƙuri, Ali Artwork ya fito ya yi bidiyo inda ya ci mutuncin Adam A. Zango, ya kira shi da ɗan daudu, ya kuma ce ya cire wando da riga ya je ya ɗaura zani saboda kawai ya baiwa Ali Nuhu haƙuri. Ga bidiyon nan zan saka muku, ina so ku yi mana alƙalanci. Shin wannan bidiyon bai isa ya sa Adam A. Zango ya kama Ali Artwork ba har a kulle shi? Domin kuwa ya kira shi da wasu kalmomi da idan har Ali Artwork yana da lauyoyi, zan ce ya je ya tambayi lauyoyinsa. Wannan kalmomi da ya gaya ma jarumin su ake kira defamation of character. Ɗauri ne na shekara 2, 4 har sama da haka a gidan maza idan alkali ya kama ka da laifi. To amma Adam A. Zango ya kalla wannan bidiyon kuma sai ya haƙuri, bai ce komai ba kuma bai ɗauki mataki ba. Bari ku ga bidiyon.
Saƙo ne ko kuma shawara ce zan ba wani, ba kowa ba ne illa Adam A. Zango. A gaskiya ina so in gaya wa Adamu, kai ba namiji ba ne, kai ba namiji ba ne. Don haka in kana so ka je ka ɗauki zani ka ɗora ma kanka ka koma sai da doya da kwai. Ina maganan ka an cuce ka, an zalunce ka, kawai kuma sai a ji can an jima ka zo ka ce wai kai saboda masoyanka ka haƙura waye.
To jama'a, wannan kaɗan daga cikin bidiyon da Ali Artwork ya yi kenan shekara 2 akan Adam A. Zango. So shekarar da ta gabata kuma Adam A. Zango ya fito da niyyar ɗaukar wani fim mai suna comedy ne, na manta sunan fim ɗin, wanda a ciki ya yi yunƙurin saka jaruman comedy kusan guda 10, kuma har ya casting ɗinsu ya bayyana sunayensu. A daidai lokacin da Adam A. Zango ya tallata wannan fim ɗin, a daidai lokacin kuma Ali Artwork ya fito ya ce ai duka waɗanda za su shiga wannan fim ɗin ba su san ma me suke yi ba, za a yi amfani da su ne kawai. A lokacin, in za ku iya tunawa, na fito na yi wa Ali Artwork martani akan wannan maganar da yi. Kun ji dalilai guda biyu. Sai dalili na ƙarshe, maganar Ummi Rahab. Ummi Rahab gashi nan dai ita ma Ali Artwork ya ƙara shigowa cikin maganar. So abin da nake so ku gane a nan shine, duk abin da ya shafi Adam A. Zango na alkhairi ko akasinsa, Ali Artwork yana ƙoƙarin ya shigo ya nuna sharri ko kuma rashin gaskiyar Adam A. Zango. Idan kuka duba bidiyon nan da haƙuri ya yi, ya ba ma wanda suke faɗa da shi haƙuri, amma Ali Artwork ya fito ya soki wannan haƙurin da Adamu ya ba wa Ali Nuhu. Ba don komai ba sai don ku gane, idan mutum baya son ka, idan ka faɗa ruwa zai ce ƙura ka tada. So that ni ina so ku ɗauki wannan dalilai guda uku da na bada ku yi alƙalanci. Shin menene baya faruwa a Kannywood? Kun taɓa jin Ali Artwork ya fito ya yi magana? Idan dai bai shafi Adam A. Zango ba, ba a yin wasu abubuwa.
Shin baya ji ko baya gani? Gaskiyarsa da yake ikirari kawai tana faruwa ne akan Adam A. Zango? Ku yi tunani mana. So duk mai hankali ya tabbatar da cewa da akwai manufa ɓoyayya da ake ƙoƙarin cimma. A wannan manufa za mu iya fassara ta da hassada ko gaba ko wani ɗaukar fansa ko dai wani abu mai kama da haka. So jama'a, da Allah ku yi wa kanku alƙalanci, ku bayyana mana me Ali Artwork wani nau'i yake ciki. Ku duba da kyau a cikin jawabaina, ku bayyana mana wani nau'i Ali Artwork yake ciki. Na gode.
Rahmanir Rahim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Yasir, dan uwan Ummi Rahab. So da Allah jama'a, ina so in yi wasu maganganu ne guda biyu akan cewa na ji ana cewa Adamu da Ummi, Ummi ta wa Adamu butulci. Sannan kuma abu na biyu, ana cewa Ummi bata da asali, waye da sauransu. So ina so ne in yi maganganu akan wannan abun guda biyu. So na farko dai, gaskiya Adamu ba shi ya kawo Ummi industry ba, kuma Adamu ba shi da alaka ta family ko na wani dangi nesa ko na kusa. Hasali dai sun haɗu a fim ɗin Ummi ne, wanda ta zo ne shi ma ya zo. Don a lokacin ba zan taɓa mantawa ba, fim ɗin Ummi ma kamar lokacin za mu tafiya ne, sai Ma'azzamu Idi Yari a lokacin ya zo gurinmu ni da yarinyar nan, ya ce da Allah yana so ta masa aikin nan. Don a lokacin ma tafiya za mu je biki ne. So a lokacin sai Umar Kanu ne, Umar Kanu, of course, Umar Kanu mijin Fati Muhammad, shi ne ya ba shi namban mu, ya zo ya same mu har tasha, ya nemi wannan alfarmar. So aka zo fim ɗin Ummi ɗin. A nan muka fara ganin Adamu, ita ma ta fara ganin shi. Dan a lokacin ya yi aiki da yarinyar a fim ɗin Ummi, ya ga masha Allah ta yi acting mai kyau, wanda a lokacin wannan fim ɗin ta fara yi. So bayan an gama aikin dai muka exchange phone number, ya karɓi number ta. So nan a gurin dai wannan shine haɗuwarta da Adamu. Fim ɗin gaskiya na Ma'azzam Idi Yari ne, shine director, da Abdul Ahmad. Abdul Ahmad shine producer. A nan suka haɗu. Bayan an gama fim ɗin ne muka exchange phone number. So bayan sati 2 a lokacin sai na ga wayar Adamu ya kira ni, yana ce min yarinya na sun saba da ɗansa Haidar. So da Allah yana buƙata in dai tana free, Allah yana buƙatar alfarma ta zo gidansa ta ɗan yi hutu. So don a lokacin ma tana zuwa school, da aka yi hutun ko kamar yadda muka yi alkawari, bayan an yi, ni da kaina kuma na je har Kaduna na kai masa yarinyar nan. So a can na bata. Bayan sati 2 a lokacin high low still sai ya dawo da ita gida. So magana kuma akan cewa Ummi ba ta da wai mahaifiya ko mahaifi, to wannan zance gaskiya ba haka ba ne ba. Hasali ma akwai lokacin da Adamu ya shirya za shi Saudiya, ya zo ya karɓi lambar wayar mahaifiyar yarinyar nan. A lokacin ya ce mai sun je Saudiya za su gaisa. Na ɗauka na bashi, suka je Saudiya da shi da Afakan Lawo da Rarara suka je. A lokacin bayan sun je sun ɗanyi aikin su na umara, sai ya kirawo ta a waya. Don a lokacin ma ita zo ta same su a masaukinsu, suka yi magana. A lokacin ma har yake nuna cewa shi yana so ya auri Ummi tun a time ɗin ma. Dan baba a lokacin bayan sun yi magana ma ta kira wani duk ta bayanin abin da ya faru. So gaskiya dai a lokacin ita yarinyar da Adamu kamar irin akwai soyayya, yana ƙaunata a lokacin, maganar gaskiya. Saboda ni ma wannan abin na kula da shi, shi sa bana iya a lokacin bana iya yin wani misali abu tsakanina da su. Kawai na san cewa akwai ƙauna. Ali Nuhu na ga ya kira wani, ina a lokacin tare da ita, sai yake ce min da Allah Yasir ne, na ce masa, ya ce min da Allah shi wani aiki da yarinyar nan Ummi, wani aiki da Biba zai tura min script a Kaduna. Na ce masa to ba matsala. Lokacin ta yi fina-finai dai kamar guda biyar ne ko shida ne, irin ta yi Labiba, ta yi Sadakar Yalla, ta yi Watan Wata Rana, irin su Gudan Jini. So a lokacin wannan fina-finan su ne wanda ta yi. So a lokacin fina-finan da yake bata duk ba su fito ba, So sai a lokacin Adamu, bayan ta dawo hutu, ya ƙara neman, an kwana biyu dai haka dai, irin wata 3, wata 4 dai, a lokacin sai ya ƙara neman da Allah yarinya za ta zo gidansa ta ƙara yin hutun makaranta idan an yi, saboda dai ɗansa. So ta yi wannan yanayin wannan alfarma. So da aka yi hutun makaranta dai, still na ƙara ɗaukan yarinyar nan na kai ta har gidansa. Dan lokacin ma da na kai ta ma bayan nan kawai sai na batta, muka yi waya da shi, sai na tafiya ta wurin matansa. So bayan na dawo Kano, ta ɗan kwana biyu a can, so sai na samu labari ya rabu da matansa, an ɗauki yarinya an kai ta gurin mahaifiyarsa, tana zaune a gurinta. So bayan a lokacin ni kuma ina can family, ina ta shan tambayoyi, ina Ummi, ina Ummi. Na a lokacin ban samu time ba ne, na dawo na ɗauke ta, na ce amma in sha Allah zan zo in ɗauko ta. Dan a lokacin akwai yayana ma, shi bai ma samu labarin Ummi tana wani fim ba. Ni ban ɗauki fim komai ba, na ɗauka daman fim ne a gurina sana'a ce, business ne shi take yi. To yana ya zo shi yarinyar nan ashe fim ta fara yi, ya ga fim ɗin Ummi na ya fito. Dan ni kuma gaya masa ban yi ba a lokacin, saboda a lokacin muna tare da ita yarinyar Ummi ɗin. So yayan nawa da ya zo ya fara gaggiyar maganganun san ransa. To amma a lokacin da san ita rashin fahimta. Daga baya kuma da ya fahimce ni, sai kuma yake tunanin cewa a dakatar gaba ɗaya. Kawai a lokacin da man ta fina-finai da yawa duk ba su fito ba ne ba. Sun ci gaba da fitowa ɗaya bayan ɗaya, sai yake ganin cewa kamar ba a daina ba ne ana yi. Sai ya ɗauke ni ya kai ni ƙara wurin 'yan Hisba. A lokacin ma kai ba ma ni ya kai ba ma, yarinyar ya fara kaiwa. So daga nan sai yayan nawa ya kai ni Hisba, a lokacin aka rufe ni. Dan gaskiya a Hisban nan ba laifi na sha wahala, dan ba laifi na sha wahala, dan har aski suka yi min, suka dake ni sosai. Daga ƙarshe shi yayan nawa ma a haka ɗin ya ga dai ban yi laushi ba, case ɗin ya ɗauke shi ya kai shi NAPTIP, kamar human right. Aka je can ma dai suka kulle ni, aƙalla na kai kamar sati 3 a kulle. So a lokacin ita ma yarinyar tana hannunsu, kuma sun yi invited ɗin Adamu ya zo da Umar Kanu da su Fati Muhammad, amma dai duk ba wai sun zo ba ne saboda an kira su akan wani abu wanda zai taɓa mutuncin su ko waye. Kawai dai ana so a ɗan tambaye su ne issues na game da ita yarinyar nan. So a lokacin dai sati na 3, ita kuma yarinyar ta kai ma wata a hannunsu. Don ba zan taɓa mantawa ba, da suka kira Adamu ya zo, su NAPTIP ɗin suke ƙoƙarin nuna wa yarinyar ma irin kamar ai ana ce musu.